Da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder StarTimes DDT 142 da kuma DTH 144, tashar talabijin.
Barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Yanzu kuma lokaci ne da zamu shiga zagayenmu na biyu, inda zamu gabatar muku da bakon da muke tare da shi domin ya mana sharhi ko kuma fashin baki a cikin rahotannin da jaridun suka wallafa daban-daban. Malam Umar, barkamu da
To, barkamu da dawowa, Khadija. To, masu kallon mu, mun karɓi bakuncin mashahurin dai mai fashin baki kan al'amuran yau da kullum kuma masanin harkokin tattalin arziki, Injiniya Magaji Muhammad, wanda ya yi nukusani sosai da sosai a watannin nan da suka gabata, amma dai Allah ya dawo da shi yanzu. Injiniya, barka da shigo.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mura ƙoƙari.
To, alhamdulillah.
Sannu sannu.
Mutanen mu sun yi ta ya cigiyar ka kwana 2.
Ba komai, gani nan.
Masha Allah. To, a mu kalli wannan labarin dai na sasanta tsakanin Wike da shi wato yaron gidansa, gwamnan jihar Rivers. Kamar ya ja hankalin Najeriya fiye da kowane labari baya ga shugaba Tinubu ya shiga tsakani. Duk da dai an yaba wa Tinubu, musamman aka kwatanta da tsohon shugaban kasa Buhari, wanda shi duk rigimar da ake baya shiga. Kai ka yaba masa a shiga tsakani da ya yi, sannan kuma a wannan sasanci zai iya ɗorewa kuwa? Akwai alamun cewa sasancin zai samu gindin zama?
Assalamu alaikum Umar Gombe, Kaftan TV, masu kallon mu gida Najeriya da wajen Najeriya, assalamu alaikum. 'Yan siyasa sai dai ku haƙuri, a kullum na tashi sharhi sai na fidda tarihin kwanaki da kuka yi ko kuma ya saura muku. Ku sani da kan shugaban ƙasa, gwamna, 'yan majalisar tarayya, jiha, local government chairman da kansiloli. A kullum in kuka waiga bayan ku za ku ga hotuna a ce tsohon shugaban ƙasa, tsohon minista, tsohon kansila, tsohon gwamna da sanatoci da sauransu. Don haka a kullum 'yan ƙasa suka ba ku amanoni, ko ƙoƙari ku riƙe su. A yau wannan gwamnati ta mai girma Bola Ahmed Tinubu ta ci kwana 204, wanda a zango na farko saura mata kwana 1256. To kaga tafiya ta fara tafiya. So muna fata su yi ƙoƙari su riƙe amanonin 'yan ƙasa. Dangane da bayani da kai na tsohon gwamnan Rivers Wike da kuma gwamna mai ci yanzu. To duk wata rikita-rikita abin da ke kawo tuwa a son zuciya, zalunci, cewa sai kai ka iya wani bai iya ba. To muddin aka sa son zuciya, ba sa son ƙasa ba, ba sa son daidaituwa da son talaka ba, to alal za a ta samun wannan. Abin da mai girma shugaban ƙasa yi Bola Ahmed Tinubu abu ne mai kyau. Yayin da aka samu saɓani, ko da a gidanka ne, in saɓani ya faru za ka ƙoƙari ka daidaita, to za ka gidan ya tafi daidai. Amma ko da gidanka ne, saɓani in zai faru tsakanin wane da wane, ka zo baka daidaita ba, ko kuma ka fifita wasu 'yan mowa ka zamanta wasu 'yan bora, to ba za a samu daidaituwa ba. So abu ne mai kyau, fatanmu ya yi da zuciya mai kyau. In yi wannan, Allah sai ya taimake shi. Kuma abin da ya faru abu ne mai wuya sosai. Na farko dai Bola Ahmed Tinubu ɗan APC ne, gwamna na Rivers ɗan PDP ne, wanda kusan in akwai fati guda biyu wanda ba sa ga maciji, za a ce PDP da APC. To abu ne mai kyau, Allah ya sa sun yi da zuciya mai kyau. In suka zuciya mai kyau, Allah zai taimaka. Amma su san cewa a kullum mutum yana tunanin sai shi ya iya, ni ne tsohon gwamna, sai abin da nake so za a gudanar. To alal hakika a mutunci da yake da shi a wajen talakansa na siyasa ma yana iya zubiya. Yayin da mutum ya zo, ka bar shi ya tafiyar da gwamnatinsa, sai dai in ya tafi ba daidai ba ka ba da shawarwari. In ya ɗauki shawara sai ƙasar ko jihar ta saito. Amma in ka ce abun son ranka ne kawai za ka faɗi, to ba za a samu daidaito ba.
Bayan kai kuma kayi naka shekarun ka sauka.
Ba wanda ce ma komai.
To yanzu ana tunanin kai a tunaninka dai wannan sasanci zai iya ɗorewa, dan an ce kwamishinonin da suka yi murabus ma duk su dawo. To.
To ba a dai taɓa maganar 'yan majalisun da suka sauya sheƙa ba, ba mu ji an yi zancen su ba. Su ma za su dawo jam'iyyar ta PDP ko kuwa shikenan gafiya ta tsira da na bakinta?
A'a, Allah ya ce a kullum mutum zai abu da kyakkyawan niyya, Allah na taimaka masa.
Eh, ƙwarai.
In shugaban ƙasa da shi gwamnan kansa da tsohon gwamna biyu ke baki ɗaya, in kan talakawan suke kuma suna so duk a daidaito, 'yan jihar su mori ribar siyasa, to Allah zai taimaka musu. Amma in dukansu kowa yana tunanin son zuciyarsa ne, ba nasarar da za a samu.
Na mu je jihar Kano. An sanya ranar Alhamis jibi kenan ranar da za a fara sauraron waɗannan ƙorafe-ƙorafe na an dai kammala da kotuna biyu, kuma duka mun ga matsayar da suka ɗauka. Me ake tunanin zai faru a wannan kotun koli? Duk da dai na san kai ba lauya ba ne, amma kana biye da waɗannan al'amura ɗin sau da ƙafa.
To, assalamu alaikum. Babban jan hankalin da zan yi shine ga judiciary a turance, a Hausa ɓangare na shari'a. Ƙasa ba Najeriya ba, dukkan ƙasashen duniya suna zama a bisa ga ƙafafuwa uku na tukunya. Akwai ɓangaren zartarwa, akwai ɓangaren judiciary, shine ɓangaren shari'a, akwai kuma ɓangaren Dokoki.
dokoki.
To waɗannan guda uku in suka tsaya bisa adalci, to kowace ƙasa za ka ga ci gabanta. Amma muddin aka tsaya bisa ga son zuciya, to kowace ƙasa duk ƙarfinta za ta lalace, lalacewa za ta yi. So abin da ya fito a fili sosai a wajen 'yan siyasa, ko yaro ƙarami kaiwa alkawari ce maka zai yi, kada ka mun alkawarin 'yan siyasa. Ka ga ya nuna cewa 'yan siyasa mafi yawansu sun zub da mutuncinsu, mafi abin da suke faɗi ba sa aikatawa. Yaro ƙarami ɗan shekara 7, 8, 10, 11, ƙasa da 16 zai ce kada fa ka mun alkawarin 'yan siyasa, kai ƙoƙari kai alkawari na gaskiya. To ban ce dukansu 'yan siyasa ba, amma mafi yawansu abin da suke faɗi ba shi zuciyarsu yake tafiyarwa. To muna fata judiciary su kaɗai suka zamanto ƙarshe wanda talakan Najeriya yake tunanin za a masa adalci. To amma in suka rinka shari'un da talakan Najeriya zai ɗauka tankar wasan kwaikwayo, to alal haƙiƙa su ma za su zub da mutuncinsu. Muna fata kotun koli na yanzu da ake tunanin daga su sai Allah ya isa, muna fata za su ji tsoron Allah, su abin da ya dace, su duba mutuncinsu dukkansu. Wanda yake a kotu na koli ya shafe shekara sama da 35, uku, huɗu, ƙarancin shekaru 30. To muna fata in mutum zai iya gina rayuwarsa akan aikinsa bisa ga mutunci, integrity ta faɗi na Turawa, muna fata su ji tsoron Allah, su duba Najeriya, su duba jihar Kano, kada su yi abin da zai kawo zub da jini ko da na ɗan tsako, ballantana ɗan adam. Muddin aka yi abu na rashin adalci, shi yake tunzura talaka ya fita hankalinsa, ya zama mahaukaci, ya ɗauki rayuwarsa ma ba komai ba. To muna fata a majalisar koli za su abu na adalci wanda ba ma 'yan Kano ba, wasu 'yan jihohi daban, shiyoyi daban, ba ma Najeriya ba, wajen Najeriya ma su yaba musu. Fatan da muke ci kenan.
To Allah ya sa. Mu kalli wannan labarin da Daily Trust ta gina da cewa time bomb, cewa bom ne aka ɗana wanda in ya tashi kuwa da wuya ya bar Najeriya ɗin baki ɗaya, saboda yadda yara suke gararan ba a kan titunan arewacin Najeriya da ba sa zuwa makaranta. An kawo Kaduna, wacce take da yawan yaran da ya kamata a ce suna makaranta 680,000, inda a Gombe kuma fiye da rabin miliyan su ma suna nan suna ta gararan ba karatu. Wannan bom ɗin da gwamnatin tarayya take ba da labari, shin labari ya kamata ta bayar ko matakai ne take ɗauka ta fara ba da labarin su, ko kai ya ka kalli wannan lamarin?
To alal hakika labari da ya kamata ya fito wajen 'yan jaridu da sauran jama'a wanda suke daga waje suke karantar me ke faruwa. Ai gwamnatin tarayya bai kamata ma ta furta bakinta ba, sai dai mu ga faɗin tura action a ƙasa, ta faɗin Hausawa, mu ga aikin a aikace, shugaba ko shugabanni su daidaita abin da zai wa ƙasar kyau.
In suna tunanin suna so su wa 'ya'yansu karatu mai inganci, har ma suke tunanin cewa a Najeriya ba a samun ingantaccen karatu sai an tsallake Turai, Amerika ko kuma Asia da sauransu. To don haka ba wai faɗi za su ba, sai su ƙoƙari su inganta makarantun a Najeriya. In suka inganta makarantun a Najeriya, to alal haƙiƙa kowace jiha ta inganta, local government ta inganta, tarayya ta inganta, to ko ina za ka samu cewa kowa, kowane gida sun tura 'ya'yansu makaranta. Yayin da suka tura 'ya'yansu makaranta, za a samu ingantaccen karatu. Yayin da aka samu ingantaccen karatu, za a samu tunani mai kyau. Yayin da aka samu tunani mai kyau wajen matasa, tunda dukkan duniya sama da kashi 60 zuwa 65 na matasa su suke gina yawan, suna ɗaukan kaso 65 ko kuma 70 na yawan 'yan ƙasa. Yayin da suka gurɓace, suka lalace, to duk ƙasar ce ta lalace. Don haka ina kiran gwamnatin tarayya da babban murya su ɗauki kuɗi kaso mai yawa sa ɓangaren education, domin yayin da ka 'yanta matasa, ka seta ƙwaƙwalwansu, to ƙasa za ta yi kyau. So ba abin su ta faɗi ba ne, su aikata aikace shine babba.
Ake so, eh. Na. To wannan cike gurbi da koyaushe hukumar zaɓe za ta yi zaɓe, kotuna su zo su warware, a je a koma a yi ta kashe kuɗi. Yanzu gashi za a watan 2 ɗin nan da za a shiga na sabuwar shekara, za a kashe biliyoyin naira wajen sake zaɓuka. Har na ga hukumar zaɓen ma ta fara ƙorafin cewa ma akwai ƙarancin kuɗi na takardu, wanda kuma ita cash take son wannan kuɗi, ba transfer ba. To ga kuma alaman shekara tana ƙarewa da ƙarancin takardun naira. Shin babu hanyar da za a bi a kawo ƙarshen kashe irin waɗannan kuɗaɗe, sai dai a yi zaɓe, kotu ta zo ta warware, ko gaske ko ƙarya, a je a sake wannan zaɓuka, ana ta kashe kuɗin ƙasa? Kai ya kake kallon a irin waɗannan zaɓukan cike gurbi ɗin?
A hanya ɗaya tilo shine 'yan Najeriya su kasance masu kishin ƙasa, da gwamnatin tarayya, jiha da local government. In muka kasance duka ƙasar muka sa a gaba, to alal hakika ba za ma a ce an yi zaɓe a zo a warware ba, domin wannan ɓata dukiya ne, ɓata lokaci ne, kuma wannan shi yake ƙara zub da mutuncin 'yan siyasa. Yayin da ɓangaren judiciary suka fito su rinka ɗaukan wasu 'yan mowa, wasu 'yan bora, mutuncin da ya zube na 'yan siyasa su ma fa ba su tsira ba, za su iya zubewa. Don haka nake ba su babban shawara su yi ƙoƙari su tsare mutuncinsu, su kasance dokoki za su bisa adalci. A kotu dama an ce a makauniya ce a faɗi, a aikace da kuma faɗi. Yayin da za ka yi shari'a, idonka a rufe yake, baka san Joseph ne a hagunka ba, Adamu ne a damanka ba, Christopher ne a binan ɗinka ba. Kowa ma ya zo ka auna shi bisa ga scaling.
Kawai kai hukunci
adalci bisa adalci. In mai gaskiya ne ka bashi, ko da makiyinka ne. In mara gaskiya zo, ko da masoyinka ne, ka bashi rashin gaskiyarsa. Wannan shine adalci. Haka ne kuma mutuncin su.
Akwai labarin da jaridar The Punch ta ruwaito, inda take magana akan cewa shi hukumar yaƙi da ta'amuli da miyagun ƙwayoyi sun yi nasarar kama kayayyaki na su wannan miyagun ƙwayoyi kimanin na miliyan 800. Kana ganin cewa wannan miliyan 800.
Biliyan ma.
Biliyan 800. To kana kallon cewa a halin da ake ciki yanzu, kana gani a wannan yunkuri da ita hukumar ta'ammali da wannan miyagun ƙwayoyin nan, akwai wani nasara da kake ganin za a iya samu da dangane da dai wannan abun, kasancewar an daɗe ana faman an kama, an kama, amma shi kuma ta'ammalin matasa su rayuwarsu na ƙara lalacewa sakamakon wa'innan hali da ake ciki?
To, assalamu alaikum. Kamar yadda dai nake faɗi a kullum, kafofi uku na ƙasa, na judiciary, a abin ɓangaren zartarwa da kuma dokoki, dole sai sun ji tsoron Allah, sun sa Najeriya a gaba. In mutum zai laifi ba hukunta shi ba, wani ma'aikata zai yi. To Najeriya babbar damuwarta a kullum za a Cewa an sa kwamiti, an tafiyar da komi, amma babu hukunci. To muna fata gwamnati tarayya ku ƙoƙari ku ɗauki hukuncin nan a aiwata shi kan kowa, duk wanda ya laifi, babba ko ƙarami. A Janar Buba Marwa, ba abin da za mu ce masa sai dai Allah saka masa da alheri. Inda gwamnatocin baya sun nemo mutane jajirtattu irin shugaban NDLEA na yanzu, Janar Buba Marwa, to Allah hakika da yanzu ma Najeriya da ma mun manta da batun ƙwaya. Domacin gwamnatocin baya an sa shugabannin, amma ba mu ganin aikin a fili, baya fito a aikace. Amma wannan shugaban NDLEA, Janar Buba Marwa, jajirtaccen mutum ne, yana da jajirtattun mutane masu aiki ba dare ba rana. Ba abin da za mu ce sai dai mu sanya musu albarka, mu ƙara musu ƙarfin gwiwa, Allah saka musu da alheri. Inda sauran ma'aikatu na soja, na ruwa, na sama, na ƙasa, 'yan sandan ɓoye, 'yan sandan fili, civil defense, customs, immigration, prison da sauransu, duk da za su jajirce irin na Janar Buba Marwa, to da ƙasar da ta ci gaba fiye da yanzu.
To a ƙarshe mu kalli wannan matsala ta auren jinsi wanda yanzu muke ganin cewa Papa Roma Francis ya amince da a riƙa sanyawa irin waɗannan ma'aurata albarka. A baya kuma da wannan coci ya bugi ƙasa, ya ƙeƙashe ƙasa, ya ce ba zai amince da shi ba. Shin wannan ba abin tsoro ba ne a watakila na yiwuwar a wannan auren jinsi ya sake fantsamowa Najeriya, duk da cewa a kwanakin baya ko a lokacin mulkin shugaba Jonathan duka a ɓangarorin nan biyu an haɗu an yi watsi da wannan auren jinsi a Najeriya?
To, a auzu billahi minash shaitanir rajim. Al'amarin ya zamanto Allah sai dai Allah wadai da shi. Wannan masifa ce babba. Ƙasashe da suka ci gaba sosai, suka tafi ƙololuwa a da, amma saboda irin wannan masifun zaka ga cewa yanzu sun kasa kasau. Ghana, Allah saka musu da alheri, an kawo wannan magana a majalisa suka fatali da ita. Zimbabwe suka yi, a Najeriya suka yi, da sauran ƙasashen Afirka. Muna fata duk abin da za su kulle su na Turai, Amerika da sauransu, Afirka ba za mu ɗauka ba insha Allah. To kuma suna so su amfani da wannan damar saboda sun fahimci psychology a faɗin Turawa, hankalin mafi yawan mabiya yana kan wancan babban coci, yana da kima sosai. Katolika a cikin coci-coci ba wanda kai shi daraja. In aka ce su ma sun goyi baya ko sun sanya albarka, wasu za su mabiya.
za a samu mutane da yawa da
Amma to muna fatan cewa wannan abu ana nema a ari bakinsu a ci musu albasa ne. Watakila maganar ma bata tabbata ba, watakila aka ɗauko ta. In har ta tabbata ko, muna fata kada ta yi tasiri. In kuma bata tabbata ba, to muna fata Katolika su bi kadu saboda ana nema a ɓata musu suna.
To muna godiya ƙwarai da gaske. Bari mu tafi gare ku masu kallon mu inda za mu buɗe layukan waya ku shigo cikin shirin ku tofa albarkacin bakin ku. Amma kafin haka bari mu ɗan tafi hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo shirin zai ɗora, ku dakace mu.
To jama'a masu kallon mu, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Yanzu kuma lokaci ne da za mu buɗe muku layi domin kuma ku shigo cikin shirin ku tofa albarkacin bakin ku. Kun dai ji yadda a sharhin jaridun suka kasance. To Malam Umar, barkanmu da dawowa.
To injiniya, barkanmu da dawowa. To masu kallon mu, kamar yadda sanarwa ta gabata, yanzu fagen naku ne, ku shigo cikin shirin kai tsaye ku ba da taku gudunmawa. To ga ma kira na farko a cikin shirin na shigowa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Umar Gombe, barka da safiya, barka da wannan lokaci.
To barka ka dai.
Ina ma babban bako barka da shigowa wannan gida, dattijon arziki, Allah saka mashi da alheri.
To Allahumma amin.
To kuna tare da Habu Oga mai kantin sauƙi da bai jihar Katsina.
To Oga Habu Oga mai kantin sauƙi, barka da shigowa.
Masha Allah, ina ma aboki aikin ka barka da ƙoƙari.
Tana jin ka.
To na ji sharhin kanin jaridu, wata kan zan fara ne akan maganar siyasar Ubangida. Wadda ita take ta taɓa a can jihar Rivers.
Gaskiya ne.
To wata kan abubuwan da ke faruwa, duk in aka ce akwai siyasa ta Ubangida, dole ne talakawa su ake ƙara zalunta da waɗanda suke da himmar cewa za su iya kawo ma wannan jiha ko ƙasa wani ainihin aiki na gari wanda za su taimaka musu. Saboda in dai akwai siyasar Ubangida, to in gwamna ne in ya hau.
Zai yi ƙoƙari ya jawo wani sai ya kanka shi. To kaga duk wa'inda kaga ƙarfin gwamnati da ƙarfin wanda yake so ya zo ya nema ba ta shi bai da ko ɗan da, to kaga ba ɗaya ba ne. To zai shi wannan zai zo ta ƙoƙarin cewa ya ga ya samu, amma wancan siyasar ubangidan ta ki. Duk wa'insu laifuffuka da aka yi da aka ƙwace dukiyar al'umma na jiha ko na ƙasa gabaki ɗaya, ba wani bincike da za a yi, ba za a binkita ba, an ci aikin banza. Haka shi ma wancan ɗin in ya sauka haka zai ɗora wani. Wancan talaka a Najeriya yanzu kamar an kuma bayi ne, Umar Gombe, din dai ba za a ce karar an fito bayi an kuma bayi ba, amma dai kamar bayi ake yi. Tsakaninmu da bambancin bayi bai da yawa, wanda mutum zai fito kawai idan nake magana ina zan fito da faɗi yancin kaina, to wancan shi ba a yi haka. Amma zaluncin da ake a ƙasar nan, wallahi Umar Gombe, yayi wanda baka tunani. Ya kamata a ce yanzu a kashe siyasar ubangida. Kowanne mutum yana da damar da zai fito ya zaɓi abin da yake so, kuma in ya zaɓa a bar shi shi ma taka rawan shi, saboda duk siyasar da ka sani a duk duniyar nan, in aka ce mata ba ta da adawa, ita wannan adawa din ita ce gishirin siyasa din. Ta haka kamar misalin jihar Kano, jihar Kano an ce zuwa jibin Allah ya kai mu lafiya za a zo a zauna, za a zo a ga menene dace, abin da ya dace akan zaɓen nan. To duk wani ɗan Najeriya hankalin shi kan wannan abu da za a yi. To fatan ma nan su alƙalan da za su yi wannan hukuncin su tsaya su dubi Allah, su girbi girman Allah. Duk hukuncin da suka yanke, duk hukuncin da suka yi a nan, to akwai hukunci wanda ke a ranar gobe kiyama. Su tsaya su yi adalci. Mutanen ƙasa sun sa musu idanuwa, mutanen ƙasa sun sa musu idanuwa, a tsaya adalci. Sai ita kuma wannan ƙasa da take cewa ta wannan ƙasa da ake cewa magana auren jinsi, na ji kun yi magana a
To a taƙaice na ga mutane na a taƙaice, a gurguje saboda
Zan yi abin da abin ba da iya ce a ce har coci, har wata babbar coci ta ce in dai aka yi wannan aure na jinsi a zo ta sa musu albarka. To kaga abin ya lalace. Mu fatan mu a nan Allah ya wargaza mana su da waɗanda suke kullun cewa abin nan ya tabbata a can, saboda abin yana tabbata a can za su yi ƙoƙari su kawo shi Afirka. Ana kawo shi Afirka, ana kawo shi Najeriya. Allah shi wargaza su, Allah ya dilme da su gabaki ɗaya. Allah Ubangiji mu Allah ya kawo mana zaman lafiya. Wannan abubuwan suke kawo masifu a ƙasa, suke kawo masifu a duniya gabaki ɗaya. Amma a ce ina lalacewa, a ce namiji ya auri namiji, mace ta auri namiji, ai ƙarshen lalacewa kenan. Ko karnuka ba ta irin wannan abubuwan. Allah sa ku tashi lafiya. Da abubuwa mai kantin sauƙi da jihar Katsina.
To ya Habu mai kantin sauƙi, muna godiya da wannan gudunmawa taka. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Allah taimaki Umar Gombe.
To Allahumma amin.
Masha Allah, kana magana da Suleiman Adebayo, mazaunin Durumi.
Ah, Suleiman.
Ina barka da zuwa. Kwana biyu ba ma ganin sa gaskiya kamar yadda ka ce.
Lalle kuwa haka ne, ya dawo yanzu.
Ya nake.
To alhamdulillah, mun ji daɗin haka, Allah ƙara ma lafiya.
To Allahumma amin.
Amin ya
Ma kuma jaridar ta ɗau hankali na, labarin take magana akan harkar ilimin nan yadda ya zama a cikin ƙasar nan. To a zahirin gaskiya a harkar ilimi ya kamata lalle masu 'yan siyasa, musamman masu riƙe da madafun iko, su ji tsoron Allah, su tausaya ma al'ummar talakawan ƙasar nan. Malam Umar Gombe, in ka dibi yadda harkar ilimi take musamman a arewacin Najeriya, abun akwai takaici.
Gaskiya ne.
Duk lokacin da na yi ziyara zuwa ƙauye, ina irin wannan yawace wace, ina kallon yadda harkar ilimi take taɓarɓarewa a cikin ƙasar nan, musamman arewacin Najeriya. Ga harkar tsaron nan tana ƙara addaba akan harkar tsaro, a harkar ilimin nan kullum yana da wahala ka ji labari mai daɗi akan harkar ilimi, sai dai na ci bayan ilimi. To kaga duk rayuwa an ka ce musamman rayuwar yanzu ana irin wannan tafiya, ba harkar ilimin nan ba a yi mata wani inganci wanda ya kamata. To gaskiya kaga akwai ƙalubale. Don haka gaskiya mahukunta ya kamata su samu dubaru, wato wanda za su inganta harkar ilimi, wanda ma baya sha'awar ilimi, musamman arewacin Najeriya, ya'yan mu su dawo, mu da iyayen su muna sha'awar ilimi, kuma muna ganin cewa lalle akwai inganci ga harkar ilimin. To gaskiya bai kamata a mai harkar a mai rikon sakai na kashi ba. Don haka mahukunta don Allah su yi ƙoƙari akan harkar ilimin nan. Sai harkar tsaro, gaskiya alhamdulillah, kamar yadda yau na ji labari a ministan tsaro, wato Matawalle, yana magana akan yadda aka ba da umarni yadda za a yaka 'yan ta'addan nan, ba sai an jira sun zo sun kawo hari ba. Na saurari BBC, na ji yadda ya kalamai, na ji daɗin su, kuma al'umma ma muna magana da su, lalle irin wannan magana da ya kuma abu ana aiwatarwa. To haka muke so a harkar tsaron nan, 'yan ta'addan nan a kai inda suke ana rukuzar su, ana kai yadda suka wulaƙanta al'umma, su ma ana ɗaukan mataki a kansu. In an yi haka lalle da izinin Allah, kamar yadda ya ce in Allah ya yarda nan muna yi mashi kyakkyawan zato da shi da Dukkanin wanda yake da haƙƙi akan harkar tsaro, Allah ya taimake shi su kawo ƙarshen matsalar nan, kowa ya zauna lafiya a cikin ƙasar nan, musamman arewacin Najeriya. Allah ya taimake su, ya taimaki gwamnatin mu, Allah ya zauna mana da ƙasar mu lafiya domin alfarman manzon Allah. Ku tashi lafiya daga Suleiman Adebayo mazanin Duri.
To, Allahumma amin. Muna godiya Suleiman Adebayo da wannan gudunmawa taka. Assalamu alaikum. To, ina ga kamar wannan ta katse, bari mu je ga mai kira na gaba. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Na'am.
Malam Umar, babban bako, barkanku da hantsi.
To, Alhaji Usman Abdu, barka da shigowa.
Usman Abdu yana kira daga Kano.
To, barka da shigowa, ya Kano?
Da farko dai, ala kulli halin ina dan so in yi tambaya idan aka yi magana adalci. Na ji babban bako kai magana cewar kotu ta daure ta yi adalci domin zaman lafiya. To ni kalmar da nake kullum tambaya akan ita ce ta adalci. Ni da ina ba da shawara da ya kamata ɗan siyasa su daina kiran kalmar adalci, su rinka kiran kalmar nasara. Wani ban amince da nasarar da ke a kaina ba. Amma idan ka ce adalci ka je kotu, duk abin da kotu ke maka adalci ke maka. Ko kai nasara ko kai rashin nasara, adalci ke maka. Misali, mu ɗauki shari'a Kano. Kotun farko da aka je, Haji Umar, waccan jam'iyya ta ce ba a yi mata adalci ba da aka da ita. Ta sake zuwa ta biyu, ta ce ba a yi mata adalci ba. Yanzu dan Allah dan Annabi, babban bako, idan ta uku ta tabbatar mata ba ta yi nasara ba, za ta ce a mata adalci?
A'a.
Kaga kalmar nasara ake kira. Ban yadda da nasarar da wani isamu a kaina ba, ko nasarar da wani isamu a kaina an yi kuskure. Wannan ita ce kalma mai kyau. Ba na mantawa, a kowane lokaci da muka je gidan sarkin Kano, Alhaji Ado Bayero, Allah ji kansa, muka je rantsar da wani, aka je gabatar da wani dagaci, sai aka zo da korafi, wani itashi i korafi, i korafi, i korafi. Na biyu da tashi sai ice ƙarya ike yi. Wannan kalma ta ƙarya da ya faɗa, wallahi ba na mantawa, dogare suka kawo mutumin da suka jeho shi waje. Suka mutu nake tambaya, nace ne ce ai bai yi babu tarbiya ka kirawo kalmar ƙarya a gaban sarki. To mu ma in ka kirawo kalmar adalci a kotu kace ba a maka adalci ba, babu tarbiya. To wannan shari'a
To amma ko da ana ganin kamar rashin adalci a sarari haka, Alhaji Usman?
To ai Umar Gombe, in ka ce kotu ba za ta yi maka adalci ba, to kada ka kotun mana. Na ba da misali da Dino Melaye a Kogi da faɗi, ya aka ce ya magana tafiya shari'a, ya magana ɗaukaka ƙara, sai ce ban ɗaukaka ƙara ba saboda na san in naje ba za a yi min adalci ba. Simple, shikenan. Misali yanzu, Haji Umar, shari'a ita saɓanin tunani ake ce mata. Yanzu za a gani misali ni da nasara, za a iya cewa eh wani gaskiya, misali Allah ya kiyaye, Haji Umar, mare ka, sai a ce ai ni ne ba da gaskiya. Amma idan muka je kotu na kawo dalili, na kawo dalili, sai nasara a kanka. So za ka ga wani lokacin an yanke hukunci karara, ko kuma wani shine da gaskiya, amma shaidu da ikawo ita take tabbatar masa da gaskiya. Misali mu ɗauka yanzu, na tabbatar jam'iyyar APC ɓangaren Gawuna sun kawo sahihan hujjoji, sahihan hujjoji wadda kotu ta amince da cewa eh, a zaɓe na ɗaya ta basu, a zaɓe na biyu ta basu, wadda an uku ma za ta basu. So in ta basu misali, kaga shi kenan hujjojin su ne ƙwace su. Haji Umar Gombe, hujja ce ta ƙwace su. Kullum idan zaka tafi kotu ka tafi da hujja. Hujja ita za ta bayyana gaskiyarka ko rashin gaskiyarka. Amma duk gaskiyarka ka je kana inda inda a kotu, to magana ta ƙarshe daga ƙarshe za a ci baka da gaskiya. To dole ake mana fatan alkhairi. Allah ne ya ba ko lafiya, Allah ya samu wani lafiya, Allah ya zo da Najeriya lafiya, Allah ya kawo zaman lafiya a jihar Kano, Allah kuma ya kawo mana ci gaba a jihar Kano. Da wannan cin fatan alkhairi.
Allahumma amin. To muna godiya da wannan gudunmawa taka ta Alhaji Usman Abdu Tamburawa a jihar Kano. Assalamu alaikum.
Malam Umar Gombe.
Na'am.
Da kai da bako. To mun ji shan jaridu kuma mun ji abubuwan da ake gudanarwa ba ka a jihar Rivers ɗin nan.
Eh, haka, eh, sosai.
Babban ƙalubale a Najeriya shi ne rashin gaskiya da rashin adalci.
Haka ne.
In aka kasa Najeriya 100, wato da kai za ka samu mutane 10 adalai. Don haka ai kowane akan alkawari aka kai shi a majalisa. Kuma akan alkawarin ya tafi. Akan da ya matalakawa ya tafi. Yau ne azumi talakan ta ciki. Ai kaga dole ne kowa ma ya shiga rashin gaskiya. Saboda ko yaro ka ce mai kai ga magena, ya sauya ya ga ba magen, ya san ƙarya kake. Shi ba zai iya ce maka ƙarya kake yi ba, amma ya san ƙarya kake. To haka alƙalmorar 'yan Najeriya na siyasa take. Ba wani adali, Kai dai kawai in dai za a yi, in dai za ka bi ka bi. Amma duk alƙawuran da suka ɗauka faɗin Najeriya, ba wani mutumin kirki, sai dai ɗan abinci ba a rasa, tunda ba a cewa duka duka lalatattu ne. To akwai wa na garin su ke ƙara durmuyar da lalatattun, ke ƙara durmuyar da na garin. Don haka wallahi Najeriya muna cikin matsala. Allah muke roƙo ya yaye mana wannan matsalar da muke ciki, saboda ba alkawari. In kai dai alkawari, dan siyasa ba ya cikawa. To kenan in ya hidi magana ya hidi ƙarya. Kun ga cikin alamomin munafiki kenan wanda Allah ya hidi, alamomin munafikai: ka yi magana ka hidi ƙarya, in kai alkawari ka karya, in an baka amana ka ci. To ai dukan su mu 'yan Najeriya ba mana muka ba shugabannin mu su kai majalisa su aiwatar mana ba. Me ake yi yanzu? An kawo mana, an saka mu cikin matsaloli. Yunwa ta ishi mutane, yunwa ta ishi mutane, ba yadda za su yi. Har ma yunwa ta riga ta kama musu ɗan hanji. In ka je asibiti ba magani. Yanzu magani ma ya zama ɗan sarki. In ka je asibiti ba wanda zai baka. Yunwa ga yunwa ga, dole ka kai ta asibiti, ba magani. To ka gaya mani, yan siyasar nan me suke yi? An zaɓe su ne, talakawa suka zaɓe su, kuma a ranar gobe alkiyama Allah zai masa tambayoyi akan abin da suka yi. Su ji daɗin su na wallahi tallahi Allah ba ya bacci. Abin da muke hidi kullum kenan, yan siyasar nan su riƙe amana, su taimaka ma talakawa. Su suna cikin jin daɗi, ba su samu da abin da talaka yake ciki ba, ba ruwansu da abin da talaka yake ciki. Na aza ka so ma ɗan uwanka abin da kake so ma kanka. Shi in kai kana talaka wannan matsalar ta same ka, za ka ji daɗi? Da ka baka bacci, ba tsaro. Ko yanzu ko shekaran jiya wancan nan ba tsari sai da aka je aka kashe manoma. Kuma kullum a ikirarin gwamnati a yi noma, a yi noma. Shin ya za ka je noma cikin tashin hankali? Wallahi 'yan siyasan nan su yi
Hajiya Salamatu, muna godiya ƙwarai.
Kotunan ma ba gaskiya, saboda suna bin 'yan siyasa ne, saboda suna son su kare kujerarsu kawai. Allah ya yi mana mafita.
To Allahumma To
Allah ya mana mafita. Ya kawo mana ci gaba. Allah ka kawo mana shugabanni na kirki, amma ba irin na yanzu ba. Allah ka tabbatar da alkhairi cikin Najeriya.
Amin, amin.
Huta lafiya.
To madalla, Hajiya Salamatu daga birnin Katsina na.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam Umar Gombe, ka tashi lafiya?
Lafiya kalau, dan Maliki, barka da shigowa.
Ya jama'a, ya aiki?
To alhamdulillah, ya Bauchi?
Bauchi alhamdulillah, ya babban bako?
To gashi na yana jinka.
Alhamdulillah.
Ina masa barka da zuwa.
To yana jinka, yana amsa.
Tare da abokiyar aikinka, Ubangiji Allah ya kama muku.
To mu Allahumma amin, Allahumma amin.
A Malam Umar Gombe, na ji sharhin jaridu da aka yi. Kuma dan abu biyu ne kawai ya ja hankali na cikin sharhin jaridun nan. Na ji ka ce a wani jarida can da ka karanta, ka ce a jihar ina ne ka kawo jihar Gombe cewa an samu yara ko 5,000 ne ko
500,000, 500,000, sama da haka ma, da ba sa zuwa makaranta. To ina jin kamar dan Maliki kana tare da mu kuwa? Hello?
Duk ranar da aka ce kana ji na?
Yawa, to yanzu muke jin ka, eh, bismillah.
Yawa, duk ranar da aka ce ana neman abin da za a ci ne tukuna, kai ma ka sani a ƙasar nan yanzu abin da za a ci yana ƙoƙarin ya fi ƙarfin talaka. Kuma dole sai ka samu abin da za ka ci kafin ka da yaro makaranta, ko kuma kai ma ka fita ka je kai wani abin da za ka yi. To makarantar Najeriya yanzu kwanan nan ba ake maganan cewa an cire gwamnati ta cire hannunta akan manyan makarantu na Najeriya, ko za ta cire. Malam Umar Gombe, kana ga idan gwamnati ta cire kuɗin ba zai ninku ba?
Zai ninku, zai ma
Zai ninku. Ko ta ina talaka zai samu ya fitar da abin da gwamnati nan ta zo da shi shine a kau da talakawa daga cikin tsari na kasan nan, su waɗanda suka samu madafin iko daga su sai 'ya'yansu. Wannan abin da suke so su gwada mana kenan. In ba haka ba yanzu yara 500 babu wallahi mutumin da zai haifi ɗansa ya ce ɗan nan bai zama wani mai ilimi ko kuma shahararren wani ɗan kasuwa. A taƙaice dai ya tashi yana karatun addininsa, yana karatun zamani, abu ya gagara.
Talaka ya koma sai abin da zai ci.
Gaskiya ne.
To ya za a yi karatu ya yiwu? Ina so in gaya maka, wallahi in ba a gyara ƙasar nan ba, nan gaba a jihar Gombe nan ko jihar Bauchi, in kiyasin ya kai 500,000, wallahi a wannan tasha na koya kun ji kiyasin hawa zai yi ba kasa zai yi ba. Duk da gwamnonin suna dan ƙoƙari akan abin da ya shafi ilimi a jihohinsu.
Gaskiya ne.
Amma in aka fita wannan gwamnati ta tarayya ne, gaskiya akwai matsala ƙwarai da gaske. A magana na na ƙarshe, an yi maganan auren jinsi da yake so a ko a amince masa kamar yadda shugaba Jonathan, muna fatan Allah shirya mana da shi, ya musulantar mana da shi, ƙoƙarin da ya gwamnatinsa na kau da auren jinsi da ya a Najeriya. Wannan kuma gwamnatin musulun musulun yanzu ana ta maganan cewa kada ta yi. To muna roƙon Allah ya sa dai kar ta yi.
To, Allahumma amin.
Amma wallahi idan aka yi, to kai ma ka san an kawo abin da zai tada ƙasar nan sama ya kifa ta.
To, Allah ya
Domin wallahi ba za a zanna lafiya ba.
Allah ya sauka.
Auren jinsi a ƙasar nan kan ba abu ne mai yawa. Yanzu na ji ka ce wace wata coci wala da ta sa albarka ma wanda ya auren jinsin ko?
Eh, a Italiya ne ai, a ƙasar Italy.
Ai na ɗauka a Najeriya ne.
A ba nan ba ne.
Na kana Najeriya ne, wani ya ce za a je a auren jinsi.
A ba nan
Malam Umar Gombe, a zahirin gaskiya da auren jinsi da kuma irin fyaɗen da ake yi a kasan nan, wallahi tallahi idan wannan masifa ya zo kasan nan, to masifan da ta fi kowace masifa kenan da za ta faru a kasan nan.
To Allah ya
Muna jan hankalin mahukunta su yi nesa da wannan al'amari, don ba za mu amince ba. A tashi lafiya, Dan Malikin Firo daga jihar Bauchin Najeriya.
To, muna godiya Dan Malikin Firo. Bari mu ƙara kiraye-kiraye ko biyu, bari mu ɗaga layuka biyu dai mu naɗe tabarmar shirin. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Umar Gombe, Habu Ogani ya dawo.
To, ka mance wani abu ne ɗazu?
A gurguje, akwai wani Usman daga Kano da ya bugo waya yake cewa magana da ake yi suna ai abin da suke sun yi adalci akan ai yake mai mata ba akan shi ne nake so in ba shi amsa.
Oh, to a gurguje.
Da ake tafiya da shi adalci ake akan shi, Allah ubangijin mu Allah ya jarrabe shi da irin waɗannan abubuwan, ko ƴaƴan shi ko zuri'ar shi, in dai akan cewa wannan abu.
A ba cewa yayi adalci aka yi ba, abinda yake cewa in ka je kotu kawai ka buƙaci nasara a maimakon ka ce adalci din.
Adalci fi dacewa.
Kotu na farko ta ba da gaskiya. Ta ba da gaskiya. To abin da aka zalunce shi, mutanen da aka ce mutanen fa da ake so a danka ma Kano kirki su aka kama, su aka kama ranar zaɓe, su aka kama sai ya ji a satin zaɓe ga baki ɗayansu, suka tattara su. Kuma a jihar Kano suna jiha mai mutunci, jiha mai malamai irin wannan, ba abin da aka yi musu saboda tsarin gindin kotu. Mutumin da ya fito ya yaga akwatunan zaɓe, ya yaga su, ya tattara, ba abin da aka ce, kuma shi ne ake so yanzu ya zo jihar Kano. Ai ga shi ga Kano ɗin nan. Duk abin da mutum zai yi ya faɗi gaskiya tsakanin shi da Allah. Jihar Kano yan hula sun ci jihar Kano.
To,
Haka muna roƙon Allah, Allah ubangiji mu Allah.
Yan jar hula sun ci jihar Kano.
Shi kuma Usman ya rinka faɗin gaskiya, yana faɗin abubuwan a gaskiya, kuma yana kallon ku tashi lafiya daga Abu Uga mai kantin sauƙi daga jihar Kaduna.
To, Alhaji Usman Tamburawa, kaji abin da shi.
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To Wa alaikum salam.
Sunana Laura Ahmad daga jihar Adamawa, Najeriya, garkuwar Atiku.
To, garkuwar Atiku, ke ce mai kira ta ƙarshe. Kwana biyu ba mu je ki ba, ko lafiya?
To, ka san abubuwan sai a hankali, wa an ce jiki da jini.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
To, bari in ɗauki bayanin kula da tsaro.
To, barka da
Maganar tsaron nan dai kullum aka tashi kanin jaridu za ka ji sai an zayyano shi a cikin al'umma. To mu dai gaskiya ƙasar nan, musamman arewa, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Gaskiya ne.
Kuma shawara za mu biya gwamnati. Muna da ma'adanai a ƙasar nan, su suka kawo mana wannan fitintunan. Wanda kuma sun suka kawo maganan Boko Haram, yau an shekara 30 ma waɗanda ba su sani ba su sani. Ana fama da wannan abun a hankali har ya zo mawar aka bayyana shi, yau ana shekara kusan 15 ana zubar da jini a Najeriya. To abin da nake kiran gwamnati shine wannan ma'adanai da suke ƙasan nan, wanda duk jihohi an san inda suke. Me zai hana gwamnati ta zo ta kawo waɗanda za su tono ma'adanan nan a kasa shi gida uku? Ɗaya a ba waɗanda suka tona suka kawo kamfani, ɗaya a ba wa lalitar gwamnati, ɗaya a ba wa su mutanen gari, a kafa musu wani kamfani da suke da dama a kai a
To kamar
Idan aka yi matasa suka samu aikin yi, nake gafa za a samu zaman lafiya.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Rashin zaman lafiya nan rashin aikin yin matasa ne. Amma gwamnati ta san da wannan, amma so suke su adana kansu da kansu wannan ma'adanai, sai su ya su suke raba wa kansu, kar kuma 'yan gari su sani, sai a kore su, a tada musu hankali, ana ta kakkashe su don su sa alalita su. To wannan ba yi bane. Ba yadda za a yi Allah ya halicci bawa kai ka ce za ka daƙile shi, ko ta wani hali kai ma abin zai dawo kanka zuwa gaba. A tashi lafiya.
To Hajiya Laure kenan daga Adamawa, garkuwar Atiku. Muna godiya, ke ce kuma mai kira ta ƙarshe. Injiniya, ka ji kiraye-kirayen da aka yi. Ban san na ga kamar rashin fahimta tsakanin shi Usman da Habu Oga mai kantin sauƙi akan maganar adalci ɗin nan na kotu, ko kalmar adalci ko kalmar nasara. Ka fahimci abin da Usman yake nufi?
Eh, na fahimta. To alal hakika wanda ya magana na cewa a bar maganan adalci a yi maganan nasara. To wataƙila yana so ya fifita son zuciyarsa akan gaskiya da Allah ya tsaga. Ai muka ce mutum ya adalci, muna nufin cewa ya ji tsoron Allah, wata ran akwai hukunci, ba wannan hukunci shine na ƙarshe ba. Ya tunanin tankar wannan hukuncin da yake yankewa shi ma zai je gaban Allah ya yanke masa. Don haka ya ji tsoron Allah. Allah muke kawo masa kusa, ya ji tsoron Allah, ya yi abu na gaskiya tsakaninsa da Allah. Kada ya tunanin aljihunsa ko ubannin gidansa ko da gwamnatin tarayya ko jiha ko ma ina, ka nemi fifito ne. Ka ji tsoron Allah, kai abu daidai, ka rufe idonka, ka fidda gaskiya yadda take. In Mr. A ne mai gaskiya ka bashi, in Mr. B ne mai gaskiya ka bashi. Abinda nake nufi kenan. Amma shi yana son zuciyarsa, yana son abin da ransa yake so kawai za su.
Shi Dan Maliki ya ɗauka auren jinsi ɗin a nan Najeriya ne.
Ai abin da tsoratarwa da firgitarwa da kuma babu daɗin ji. So in ka ji ma za ka rasa daga ina abin yake. Abin da yake nesa in aka fara shi yana iya zuwa kusa, yana nema a tare shi tun yanzu. Abin da yake nufi kenan.
Gaskiya ne. To muna godiya injiniya da wannan lokaci da ka ba mu. Ina ga Khadija ya kamata mu tattara
A bar shirin, lokacin yayi.
Mu fice daga zauren nan.
To jama'a masu kallon mu, kun ji yanda sharhin jaridun namu ya kasance. To duka duka a nan za mu tattara ya namu ya namu, za mu naɗe tabarman shirin. Ina fata za ku tara da mu a gobe domin ganin wani sabon shirin da za mu zo muku da shi. A madadin ni Khadija Mahmud da abokin aiki na
Umar Muhammad Gombe, a madadin sauran ma'aikatanmu ko a madadin mashi bakon namu farko, wato Injiniya Magaji Muhammad, da kuma sauran ma'aikatanmu da suka sanya hannu har shirin ya kawo gare ku. Ni Umar Muhammad Gombe nake fatan mu wuni lafiya, da fatan kuma za ku tare mu a gobe dangane mu ɗauke da wani sabon shirin.
Masalam.